Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
Wai iyazu billah, duniya ina za ki da mu ne? Wannan al'amari fa ƙara ta'azzara yake. Ku duba ku gani, wai a ce saurayi ne da budurwa waɗanda suke dab da angwancewa, wato zama ango da amarya. Amma kafin nan sai sun watsa wasu hotuna da al'umma za su ɗauke ko kuma su ɗebe albarkar take tattare da auren ta hanyar faɗan maganganu marasa daɗi. Hakika al'umma da yawa ba su san bakin mutane ba. Mutanen nan da muke gani ko kuma muke rainawa a koda yaushe, ba mu yadda da tacewarsu ba. Hakika akwai wanda yana gefe, da zaran ya faɗi wata kalma guda ɗaya tak, insha Allahu ta tabinka kenan. Domin me? Akwai mutane da suke ɗauke da kambun baka, ba su ma san suna tare da shi ba, wanda da zaran wasu alkhairi ma suka faɗi a kanka ya ka ƙare, balle kuma su aibata ko kuma su ambaci sharri gare ka. Me yake faruwa ne? Shin hakan wayewa ce ko kuma dai ƙara doɗewar basira? Za mu bi abin da yake iya haifar da wannan abin daki-daki, domin me? Mun tabbata yayin da aka kai kuɗi wato gidan su amarya, daga lokacin da aka ce an baka kuma an sa ranar bikinka, akwai abin da ake kira wai pre-wedding. Wannan pre-wedding pictures ɗin su ne wanda ake zuwa a irin wa'annan hotuna na baɗala, wanda a jihar Kano ba ga wa'anda ba a san su ba har ga sanannun, musamman 'yan fim da mawaƙa, yayin da suke fitar da wasu hotuna wanda sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, duk da wai nufin nuna farin ciki da kuma nuna cewa sun kusa angwancewa. Wannan dai ba daidai ba ne. Amma ku biyo mu cikin wannan sharhi na pre-wedding pictures, shin wayewa ce ko kuma doɗewar basira?
Wanda shi ne a kalbina, kai ne muradin.
Hakika ko kusa baya daga cikin wayewa face doɗewar basira da kuma kurmancewa gami da makancewa da kuma toshewar ƙirji da kuma rufewar idanu. Wannan shine abin da yake faruwa. Hakikanin gaskiya, addinin Musulunci addini ne, wato wayayyen addini da ya zo da komi da ake da buƙata da wannan duniyar. Addini ne da ya fara tun daga wani ƙarni har zuwa wannan ƙarnin ba tare da ya bar wani abu da za a ce babu shi a cikin wannan ƙarni ba, a cikin wancan ƙarni kawai aka tsince shi. A'a, addini ne da ya haɗa kowane zamani, in ka ɗora shi zaka ga ya tafi daidai. Kar da ku manta, in kuna bin manyan malamai za ku ga cewa kaf littattafan addinan duniya da kuma duk wasu littattafai da aka rubuta a bisa kan tarihi, za ku ga babu littafin da ake ɗaukowa a haɗa da technologies, a haɗa da scientists, wato harkar science na yanzu, ya zauna daidai da wannan tsari na zamani face littafin Alkur'ani mai tsarki. To kun ga kenan mun bar gini turan tubani, mun saki wato addininmu, mun saki al'adarmu, mun ce dole al'adar Yahudu da Nasara za mu ɗauka, wanda kuma baya daga cikin abin da zai dace da tafiyar addininmu, domin suna ƙalubalantar juna ne. Kazalika al'adarmu, musamman aka yi duba da Musulunci yadda ya fitar da mu daga duhun jahilci. Amma wannan zamani duhun jahilcin da aka yaƙi tuƙuru wajen korarsa shine abin da muke biya da kuɗaɗenmu muke dawo da shi, muna zamanantar da shi. Wa iyazu billah. Ku dai biyo mu. A kowane lokaci idan za a yi wani shagali, kamar shagali na birthday, wato na ƙarin shekara, haka za ka ke ganin irin waɗannan hotuna. Kazalika shagali na baiko wanda ake kira pre-wedding pictures. Idan kuma aka yi wannan, to ina ga ranar ɗaurin auren? Sai ka sha mamaki, musamman a gurin walima, yadda za ka ga ango da amarya a bainar al'umma suna sumbantar juna, wato suna masanyan yawu, wanda wannan baya daga cikin tsari daga kuma kunya ta ɗan adam. Wannan dai ba daidai ba ne. To hakikanin gaskiya dai ya kamata matasanmu su farga, su gane wannan ba wayewa ba ce face daƙiƙanci da rashin fahimtar Rayuwa da rashin fahimtar me zai je ya dawo. Wannan hoto da kake harbawa a social media, baka san wace duniya zai tafi ba, wani kuma sharri da wani irin sharhi za a yi a kansa. Ka tabbata cewa akwai mutane da suna gefe wanda in suka ga alkhairi sukan ambata alkhairi, yayin da suka ga sharri suka mai da sharri kansa, kuma wannan abun yakan yi tasiri ga rayuwar waɗanda suka aikata wannan babban al'amari. Wannan dai baya daga dacewa ba kuma ya daga cikin wato ra'ayi na ma'abota hankali da waɗanda suke tunanin gobe. Akwai abin da ake kira ka manta da yau kai tunanin gobe, domin yau ga mu tsundum a cikinta, goben ne ba mu san mai za ta haifar ba. Za ka iya kasancewa akwai 'ya'yanka kana so su zama masu tarbiyya, masu ilimi, masu taimaka addininka, amma kai fa.